Shida kenan agogon TU da Ghana. An kamo sashin Hausa na Radio France International kan mitoci 31 da kuma 41.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan wayi gari lafiya, ga kanan labaran duniya. Gungun ƙasashe bakwai mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya G7 ya amince da ƙara laftawa Rasha sabbin takunkumai sakamakon yaƙin da ƙasar ta kaddamar kan Ukraine. Wata kotu a Afirka ta Yamma ta ba da umarnin dakatar da takunkumin da aka kakabawa ƙasar Mali. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta kammala shirye-shiryen fara taronta na ƙasa domin zaɓo shugabannin da za su jagorance ta. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon tagwayen hare-hare da aka kai tsakiyar Somaliya a daren Laraba ya haura 48. To ga labaran B da B. Gungun ƙasashe bakwai mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya wato G7 ya amince da ƙara laftawa Rasha sabbin takunkumai sakamakon yaƙin da ƙasar ta ƙaddamar kan ƙasar Ukraine. Wannan dai na ƙunshe ne a sanarwar bayan taro da shugabannin ƙasashen suka gudanar.
Tabbas mun mayar da martani a gaggauce ta hanyar sanya jerin takunkumai akalla guda huɗu a yanayi na bai ɗaya akan ƙasar ta Rasha. Mun laftawa ƙasar takunkuman ne kwanaki 2 bayan da ta ƙaddamar da farmaki akan Ukraine. Lalle mun yanke shawarar sanya waɗannan takunkumai ne ƙarƙashin inuwar ƙungiyar Tarayyar Turai. Amma kuma gungun G7 ma ya ɗauki wasu matakai domin tabbatar da cewa takunkuman sun yi aiki sosai wajen durƙusar da Rasha. Muna a cikin shirin domin tsaurara waɗannan takunkumai idan buƙatar hakan ta taso. Muna ci gaba da tuntuɓar sauran ƙasashe waɗanda ba mambobi ba ne a ƙungiyar G7 ko kuma ƙungiyar NATO domin tabbatar da cewa an aiwatar da takunkuman. Ko shakka babu, matakan da muka ɗauka sun jefa Rasha a cikin matsi, ciki har da jefa ƙasar a cikin yanayi na rashin kuɗi. Kuma za mu ci gaba da tsaurara su akan ƙasar sai ta miƙa wuya.
Poursuivre pour avoir cet effet dissuasif.
Fassarar kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron. Babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci Rashan da ta kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ɗin tare da ba da damar hanyoyin agajin jinƙai. Kusan kashi 3 cikin 4 na babban taron majalisar sun kada ƙuri'ar amincewa da neman samun hanyoyin kai agaji da kuma kariya ga fararen hula a Ukraine, yayin da suka soki Rasha da haifar da mummunan yanayin jinƙai sakamakon mamayar da ta yi wa makwabciyarta wata ɗaya da ya gabata. Wannan dai shine karo na biyu da Majalisar Ɗinkin Duniya mai wakilai 193 ke mai da Rasha saniyar ware saboda abin da Moscow ɗin ta kira aiki na musamman da nufin lalata kayayyakin aikin soji na Ukraine. Shugaban Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky ya buƙaci ƙungiyar tsaro ta NATO ta taimaka wa ƙasar ba tare da wani shamaki ba, lura da irin ƙarfin da Rasha ke amfani da shi a kan ƙasar. Zelensky, wanda ke gabatar da jawabi ga taron ƙungiyar ta NATO ta hoton bidiyo.
Маєте не менше 20 тисяч танків. Україна просила відсоток.
Kuna da tankokin yaƙi aƙalla 20,000. Ukraine tana neman kashi 1 ne kawai na waɗannan tankoki. Ku ba mu kyauta ko kuma ku sayar mana. Amma ba mu samu wata amsa daga gare ku ba. Abu mafi muni a lokacin yaƙi shine rashin samun wani bayani a game da buƙatar neman taimako. Dakarun Ukraine suna ta juriya a yanayi na rashin daidaito. Kuma ina ta maimaita abu guda tsawon wata ɗaya yanzu. Don ceto mutanenmu da biranenmu, Ukraine na neman taimakon soji ba tare da shamaki ba. Rasha na amfani da gaba ɗaya rumbun makamanta a kanmu, tana kashe duk wani abu mai rai, tana rusa gidaje da majami'u, tana lalata rumbunan abinci, jami'o'i, asibitoci da gadoji. Ukraine tana neman jiragen yaƙi daga gare ku, don kada mai asarar rayuka da dama. Kuma kuna da dubban jiragen yaƙi, amma har yanzu ba ku ba mu koda guda ba.
Нам поки що не дали жодного.
Fassarar kalaman shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. To Amurka ta kakaba wasu sabbin takunkumai kan kamfanoni da wasu 'yan ƙasar Rasha da Koriya ta Arewa bayan gwajin makamai mai linzami na ICBM da Pyongyang ɗin ta yi a baya-bayan nan. Ana zargin mutanen da kamfanonin da taimaka wajen shigar da muhimman kayayyaki cikin shirin makamai mai linzami na Koriya ta Arewa, a cewar wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Amurkan ta fitar. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un da kansa ya sa ido kan gwajin wani sabon nau'in makami mai linzami mai cin dogon zango da ƙasar ta yi jiya Alhamis, karon farko tun a shekarar 2017, kuma da alama ya zarta gwaje-gwaje da ya yi a baya cikin wato a cin dogon zango.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga sashin Hausa na diplomasiya da ba kasafai aka saba gani ba ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Ga Shamsiya Haruna ɗauke da ci gaban labaran.
Kotun Ƙungiyar Tattalin Arziki ta Afirka ta Yamma ta bayar da wannan umarni ne a jajiberin taron koli kan ƙasar Mali da ke fuskantar matsin lamba na maido da mulkin dimokuraɗiyya bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar 2020. Bayan da gwamnatin mulkin soji ta ba da shawarar ci gaba da mulki har na tsawon shekaru 5, ECOWAS ta kakaba wa ƙasar da ke yankin Sahel takunkumin tattalin arziki da diflomasiyya a watan Janairu. Babu tabbas ko hukuncin dakatarwar da kotun ta yanke zai kai ga ɗage takunkumin da aka kakaba wa ƙasar nan take. Hukumomin mulkin sojan Mali na kallon takunkumin a matsayin wanda ya saba wa doka, inda a watan Janairun da ya wuce suka sha alwashin kalubalantar su a kotunan duniya. A cewar hukuncin kotun, lauyoyin gwamnati sun shigar da ƙara ne domin a haramta takunkumin da aka kakaba wa ƙasar. Kotun dai ta yanke hukuncin dakatarwa ne inda ta yi nuni da hujjoji masu tushe na shari'a da kuma illar tattalin arzikin da takunkumin zai haifar.
To, shugabannin ƙungiyar ECOWAS ɗin sun gayyaci shugaban mulkin sojin ƙasar, wato Kanal Assimi Goita, domin halartar taron da za su yi yau Juma'a a ƙasar Ghana. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta kammala shirye-shiryen fara taronta na ƙasa domin zaɓo shugabannin da za su jagorance ta, yayin da jagororinta ke ta ƙoƙarin ɗinke barakar da aka samu wajen sasanta 'yan takarar da ke neman mukamai. Dangane da yadda 'ya'yan jam'iyyar ke fatar ganin an yi taron ba tare da samun matsala ba, mun ji ta bakin Barista Abdullahi Jalo, ɗaya daga cikin jagororinta.
Ba a yin siyasa babu cece kuce. Dalili kuwa shine yayin da mutane suna neman madafun iko, babu wanda yake yin siyasa ba tare da yana da nasa muradi ba, da abun da yake so ya samu da abun da yake so ya zama. To don haka ba sabon abu bane a siyasa, ba wai na Najeriya ba, na duniya gaba ɗaya. To mun bar wa Allah zaɓin al'amari da zai zamo mana alheri, amma mu muna da yaƙinin cewa za mu je mu yi taron nan in Allah ya yarda, ba tare da wani ya ji mu ba ko abun da ake tsammani wasu suke tunanin zai faru.
Barista Abdullahi Jalo. Gwamnatin Najeriya ta kaddamar da wani kwamitin bincike don tantance yawan ɗanyen man da ƙasar ke haƙowa kowace rana da kuma wanda take tafka asara daga sace-sace ko fasa bututun mai. Wannan ya biyo bayan wani rahoto ne da ke cewa Najeriya ta yi asarar dala miliyan 48 cikin watanni 3 kacal daga sata ko fasa bututun ɗanyen mai. Wakilinmu Shehu Saulawa daga Bauchi ya duba yadda tattalin arzikin Najeriya ke juyayin wannan asarar, ga kuma rahotonsa.
Watakila dai wannan ne karan farko da wata hukuma mai zaman kanta za ta gudanar da bincike da kuma bayyana adadin wannan asarar da Najeriya tafkawa. Malam Nuhu Ribadu, tsohon shugaban hukumar EFCC, ya jagoranci wani kwamiti da ya kammala bincike kan wannan asarar da Najeriya take tafkawa a wannan bangaren.
Wannan irin rijiyoyin man da muke da shi, ko mita ba mu da shi, ba wanda ya sani me ake fitarwa, balle ma a san me aka fasa aka fitar. Muka ce kuma wannan inda ake fitar da mai ta wani hanya na ruwa a duk Najeriya, a Niger Delta guda takwas ne. Ba a iya sa checkpoint a tsayar da su, an tsayar ba abin da zai iya fita ya shiga teku. Ka ce a yi fingerprint crude oil namu, wanda idan ko ina aka kai man nan za a iya gane shi.
Kamar da rahoton na Chatham House ya tabbatar da gangar ɗanyen mai 100,000 da Najeriya ke asara duk wayewar gari kan zarce kuma wani lokaci rubanya abin da ƙasashen Ghana da Nijar ke fitarwa domin samun kuɗaɗen shiga. Shin wannan rashin tsaro ne ko kuma dai sakaci?
Muna da records na yawan reports da muke samu cewa an zubar da mai a nan, an zubar da mai a can. A wannan shekara kaɗai mun samu rahotanni sun kai guda 761 a wannan shekara kaɗai. Tun da aka kafa wannan ma'aikata mun samu rahotanni wajen 16,200.
Turka shi wani masani kan fasa bututun mai kenan da hana tsayarsa a teku da ya nemi da sa kai sunansa. Yanzu a wannan lokacin da gwamnatin tarayyar Najeriya na cewa za ta sake lalan yadda tsaro ke gudana, musamman ma dai a cibiyoyin jigilar ɗanyen mai zuwa ƙasashen waje. Shehu Saulawa, Bauchin Najeriya, Radio France International.
7 10.
Lokaci ne kenan na labarin wasanni, kuma ga Michael Kuduson ya shigo.
To, barka da Ahmad Abba.
Sanda ƙoƙari.
To, jiya an fafata a wasanni da dama don neman tikitin shiga gasar cin kofin watan duniya kenan da za a yi a ƙasar Qatar a wannan shekarar.
Sosai.
To, a birnin Montevideo, Uruguay ce ta doke Peru da ci 1 mai ban haushi. Haka kuma a Barranquilla, Colombia ta lallasa Bolivia da ci 3-0. A Rio de Janeiro, Brazil 4, sai kuma Chile babu ko ɗaya. Aka yi kenan. To kuma Paraguay ita ma ta doke Ecuador da ci 3-1. Wato a wasan Brazil, Neymar shi ma ya saka ƙwallo a raga, sai Vinicius Junior, sai Coutinho da Richarlison da kuma Pen duka sun saka ƙwallo a raga a wannan wasa da suka lallasa a Chile da ci 4-0. To za a buga wasanni wata a kudancin Amurka kenan, akwai wasa tsakanin Argentina da Venezuela, Argentina Messi kenan, a birnin Buenos Aires, sai kuma a Lima za a buga da watan Peru da Paraguay. So yan wasannin da za su ɗan ɗauki hankali kenan a wancan nahiya ta kudancin Amurka.
Idan muka koma baya kaɗan, Michael, masu sauraro za su so su san cewa Italiya
Watan abin da ake ciki kenan, watan a ɓangaren Turai, Roberto Mancini ya rashin nasara mafi raɗaɗi a rayuwarsa ta sana'ar horar da wasan ƙwallon ƙafa bayan da a daren Alhamis jiya kenan Italiya ta yi rashin nasara a hannun Arewacin Macedonia da ci 1-0 a wasan neman tikitin shiga gasar kofin duniya, abin da ke nufin Italiyar ta gaza zuwa wannan gasa karo na biyu kenan a jere. To Mancini dai ya zama gwarzo inda kimarsa ta karuwa idon duniya da ƙasarsa Italiya bayan da ya jagoranci tawagar daga yanayin rashin katabus na gaza shiga gasar Turai zuwa lashe kofin a gasar Euro 2020 na bara kenan dai. To sai dai tun daga wannan lokacin tawagar ƙwallon kafar Italiya ta fara fuskantar matsalar rashin taɓuka wani abu. To Mancini ya shaida manema labarai cewa kamar yadda watan Yulin bara ta kasance ko kuma ya kasance mai mafi armashi a rayuwarsa, to wannan kuma Maris ɗin ya kasance mafi muni, watan so karo na biyu kenan a jere. To bai wani bayani akan ci gaba da zama a tawagar ba. To sai dai shugaban hukumar ƙwallon kafar ƙasar Gabriela Gravina ya ce yana so mai horarwan ya ci gaba da horar da tawagar ita Italiya kenan a halin da ake ciki.
Kuma baya ne ga magoya baya da ma ita
Sosai sosai, ana so a ga Italiya ba a ganta a wancan ba, kuma gashi wannan akwai ba za a ganta ba, an samu koma baya. To za a lamunce wa Chelsea sayar da tikitin kallon wasanninta na waje bayan gwamnatin Ingila ta yi sauye-sauye a lasisin ƙungiyar. To kazalika Chelsea din za ta iya sayar da tikitin kallon wasan da za ta yi da Real Madrid a gasar cin kofin zakarun Turai ranar 6 ga watan gobe kenan dai. To tun dai lokacin da wannan gwamnatin Birtaniya ta lafta takunkumai kan mamallakin ƙungiyar Roman Abramovich, Chelsea din ta gaza sayar da tikitin kallon wasannin ta. To wannan ci baya ne sosai sosai.
Sosai, za mu ji ƙarin bayani, Michael, a shirinmu na gaba.
To ina godiya.
Daga yanzu za mu fara gabatar da shirye-shiryenmu akan waɗannan mitoci da kilohertz.
Shirin hantsi ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8:30 a kan kilohertz 13,740 mita 22, sai kuma kilohertz 15,325 mita 19.
To madalla, kamar yadda aka saba kowace ranar Juma'a mukan kawo muku manyan labaran da ke fitowa a jaridar Aminiya. Yau ma ba mu yi ƙasa gwiwa ba, Rukayya Abba Kabara ta tattauna da mukaddashin jaridar Malam Yahuza Malumfashi, kuma ga zantawarsu.
To Alhaji Bashir Yahuza Malumfashi, waɗanne ne manyan labaran jaridar Aminiya na wannan mako?
Babban labarinmu na farko yana magana ne akan mulkin Janar Muhammadu Buhari ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, mai aka wace nasara ya samu. Mun tattauna da masana daban-daban da kuma talakawan ƙasa da ita kanta gwamnati akan nasarorin da aka samu ko kuma aka san haka. Insha Allah yana nan a cikin wannan jarida. Sai babban labari na biyu, mun yi magana ne game da shaye-shaye tsakanin matasa ke haddasa rikici a jihar Filato.
Wannan bincike ne aka gudanar na musamman wanda a gano cewa duk rikice-rikicen da ake tunanin cewa suna faruwa sanadiyar kabilanci ko addini, an gano cewa babban musabbabin shi ma shine ainihin shaye-shayen da matasa suke. Sai na uku, wadda tattauna ce ta musamman da dattijo Madawakin Gwandu Alhaji Idris Koko, wanda ainihin babban ma'aikacin gwamnati ne a lokacin gwamnatocin baya, musamman gwamnatin farko ta su Premier Ahmadu Bello da Tafawa Balewa. Sannan kuma ya yi bayani yadda dalilin da ya sanya ma aka yi ma gwamnatin marigayi Shehu Shagari juyin mulki, wanda ya ce babban dalilin da ya sa aka yi mata juyin mulki shine ainihin kinta da take na kara na kare darajar naira.
A ƙasashen ƙetare, waɗanne ne labaran da jaridar Aminiya ta taɓo?
A ƙasashen waje kuwa, mun duba al'amarin da ake ciki game da yaƙin Rasha da Ukraine, inda aka samu labarin cewa ƙasar Ukraine ta yi wa shugaba Putin tayin sulhu. Sai labari na biyu wanda muka tattaro bayanin yadda sabuwar dangantaka ta kullu tsakanin ƙasar Isra'ila da Masar. Waɗannan da wasu daga ciki su ne kaɗan daga cikin labarun da muke da su a ƙasashen waje.
Yanzu kuma sai mu je ga ɓangaren wasanni.
A ɓangaren wasanni ko wannan karan nazari ne muka yi da tariya game da ainihin wata tambaya da muka ansa cewa shin ko zamani da tashin Ronaldo da Messi sun zo ƙarshe? A nan wurin mun tuntuɓe, mun gano cewa mun gano, mun yi bincike, mun gano shin wane ne Ronaldo, wane ne Messi, ya hazaƙar su take da tashin su, me suke ciki a yanzu, da sauran bayanai da suka shafi ainihin shaharar su da ɗaukakar su da kuma yadda ɗaukake ƙoƙarin zazzarare a wannan zamani.
Daga ɓangaren ababen al'ajabi kuma, mai jaridar Aminiya ta wallafa a wannan mako?
A shafin al'ajabi muna da labaruka masu yawa. Wasu manya daga cikinsu shine wata mata da ta haifi halitta mai kama da jaki a garin Zaria. Sai kuma labari na biyu, inda wani labari ne muka samu na wani barawo wanda ya sace motar ɗaukar gawawwaki, inda bai san cewa gawawwaki bane ba, ashe akwai akwatuna makare da kanun mutane. Wannan labari ya faru ne a birnin Colorado na ƙasar Amurka. Akwai kuma labari na gaba wanda wata amarya ta guji angonta a daren farko saboda kawai ta gano cewa yana da sanko. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin labarin al'ajabi da muke da su a wannan makon. A waɗannan su ne kaɗan daga cikin abin da za a samu a cikin jarida Aminiya, baya ga manyan shafuka na kamar sinadarin rayuwa, kamar su tumbin giwa, waɗari da sauransu, da kuma hotuna rangadau a kowane shafi da aka buɗa insha Allah.
Muna godiya, Alhaji Bashir Yahuza Malumfashi.
To mun gode, Hajiya Rukayya.
Tattaunawa kenan tsakanin Rukayya Abba Kabara da Bashir Yahuza Malumfashi, mukaddashin editar jaridar Aminiya. Ga shirinmu na gaba.